Iyalan marigayi Sunusi Auwalu da ke Gayawa sun bayyana cewa rikici ne ya fara faruwa da wani abokinsa, wanda shi kuma a ƙoƙarin ya ji ba'asi bayan da bayanai suka ishe shi cewa wasu matasa ƙarƙashin jagorancin wani da ake masa lakabi da Boss sun raunata wani abokinsa, sai dai zuwansa ke da wuya domin da ya ji ba'asi shi ma suka rufe shi da duka da sanduna, da a ƙarshe suka yi masa mummunan rauni a ƙoƙon kansa. Nazifa Auwalu Gayawa ɗan uwa ne ga marigayin. Ya bayyana cewa suna cikin wani mawuyacin hali.
Sunana Nazifu Auwalu Gayawa.
Kuma ya kuke da shi marigayi?
Yayana ne, uwa ɗaya muke uba ɗaya.
Shi wa kenan?
Sunusi, Sunusi Auwalu.
To menene ya faru da shi?
Abin da ya faru da shi, akwai wani bawan Allah nan abokinsa, an dake sa an ji mai ciwo. Sai aka zo ake ce mai an yi wa abokinsa rauni. Sai ya je gurin yake cewa Yauwa, sai ya je gurin yake cewa me ya faru da wane?
Shi abokin marigayin.
Sai aka ce ai rigima aka yi. Sai ya ce to waye mai wannan dukan? Shi wanda ya daki yayan nawa sai ya ce ni ne nan na dake shi, ko za ka rama masa? Sai ya ce, sai yayan nawa ya ce in ta kama a rama mai ɗin ma za a rama masa. Sai ya watso mai gorori ya ɗiba. Kafin ya sunkuya ya ɗiba, ya dake a saman idon shi, ya mai illa ya suma a wajen. Ragowar mutane su ma wanda ya duka ba wanda ya duka dai shi ɗin da ya mai duka ɗaya a nan ɗin ya sumar da yi. Waɗanda suka rirriƙe makamai da niyyar ci gaba da duka da suka ga ya sumar da yi, kowa ya fashe ya tafi ya bar su a gurin.
Duk da cewar kamar akwai sanayya ma da sun san shi.
Eh, duk sun sani, duk tare ma ake da tasowa, amma dai gurin zama ne ba ɗaya ba, da ɗan kaɗan dai zai girme su.
Daga nan sai me ya faru?
Daga nan abin da ya faru bayan sun mai wannan duka, sai na je gurin nake cewa waye mai wannan abun? Sai ya ce wanda ya mai wannan abun kake tambaya? Na ce eh, na ce ni, ya ce ni ne. Sai na ce to shi wanda ya dukan.
Shi wa?
Ya ce shi ya dake sa.
Ya sunansa?
Habu Boss. Ya ce to kai Habu Boss, me marabar wannan gurin da kuke zama da kuma can gurin da shi yayana yake? Abin da ya ce ba wani tare tsakanin wannan gurin, ba tare. Kaga bai yi ladama kenan akan wannan duka da ya mai bayan fitan mai da jini ya fita daga hayyacin hi ya suma.
Daga zuwa neman ba'asi.
Yauwa, kamar yacce na je kuma a lokacin da na je nake mai wannan bayanan duka a gewaye suke da ni, su ma da wuƙaƙe da gorori so suke yi ni ma in tanka ko kuma wani makamancin haka su cin mini. Abin da suka yi wa yayana kenan. Ni kuma na ce haka ka ce, ya ce haka ya ce. To kaga duk shi boss ɗin ya ce haka ya ce.
Shi boss
To kaga duk wani mataki da aka ɗauka ya yi daidai.
Daga nan waye ya ɗauke shi ya kai shi asibiti, shi ɗan uwan naka?
To ni dai ban san wanda ya ɗauke ya kai asibiti ba. To amma a daren ranar da na gan shi da ciwo, dama na ji labari, sai na ce, sai na ga kawai ma an mai ɗinki a gurin. To wani ɗan yayar wanda ya dukan datta ne, shi ya mai treatment ɗin gurin ya ɗinke masa wajen.
Kamar a lokacin misali ku ƴan uwansa ba ku yi wani abu na kai ƙarar abin ba watakila zuwa ga 'yan sanda ko wani abu makamancin haka?
Gidan mai gari dai, to ba shi kaɗai aka daka ba, da wajen mutum uku ne ko ɗaya an dake shi a hannu, ɗaya a ƙeya.
Wato su dukkaninsu, wato abin nufi dai dukkaninsu shi duk yaran wancan boss ɗin ne.
Eh, duk yaran boss ɗin ne, yaransa ne da dai dukan ragowar suka cimma ragowar su ma.
To kamar kwana nawa ne tsakani daga lokacin da abin ya faru da rasuwar tasa?
Duka a rana ɗaya aka yi dukan. Da rasuwarsa an yi dukan kwana ɗaya, kwana biyu, a kwana na uku ya rasu.
A halin yanzu misali su iyayensa sun yi wani abu ne misali na zuwa yi muku ta'aziyya ko jaje?
Shi kanshi wanda ya dukan sai da ya kwana 2 bai waiwayi inda mara lafiyan yake ba. A kwana na uku duniya ta ɗau labarin an daki wane iya can a kwance, sai aka same aka ce a je gidan mai gari, aka ce a je gidan mai gari, sai aka je gidan mai gari. Mai gari shi ma dai kamar tsoron 'yan gurin yake yi. To da aka je gurinsa sai ya nuna a zo nan a ba da haƙuri.
Shi ne ya zo nan.
Shi a cewar mai gari.
Eh, mai Eh, sai ya nuna wasu boss ɗin su zo nan su ba da haƙuri.
garin nan Gayawa?
Suka zo suka ba da haƙuri, suka ba da 'yan kwanukan shinkafa da makaroni, suka ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. To kuma a daren ranar da suka zo, mara lafiyan nan jikin ya ƙara rikicewa. Waye gari Eh, washe gari shine muka ɗauke shi, muka ce to wannan abun ba na haƙuri ba ne ba, iya adalcin da za mu yi musu da haƙuri, gobe su shirya mu je asibiti, duk abin da ake ciki ga mu ga kuma su ga kuma marar lafiya.
Saboda dukan da aka yi masa aka.
Muka aka shine Shine washe gari muka tafi asibitin.
Da aka je asibitin me ya faru?
Mun je asibitin Nasarawa, an sa mai ruwa half leda. Daga nan an kace mu tafi asibitin Murtala. Da muka je asibitin Murtala, yawa Malam Aminu, da muka je Malam Aminu sai aka ce a nan za a yi mai hoton ƙwaƙwalwa. To nan ma muka bubbi layi, muka ɗan bi ƙa'ida da wasu dai abubuwa da ya kamata. To sai wajen ƙarfe 5 da wani abu layin mu sai ya zo. To shine aka ce abar da a yi mai hoton kan ta samu matsala ta wuta, ta ɗauke, amma mu jira 6 saura minti 10 za a kunna ta sai a ga me ya kamata. Muka jira lokacin nan 6 saura minti 10 aka kunna aban nan bata kunnu ba. Sai suka ce mu yanzu za mu iya tafiya da hi gida gobe mu dawo, ko kuma a ba mu gado mu kwantar da shi, masu aikin dare in sun yi tasu dabara abar ta kawo za a ci gaba da aikin nan. Idan kuma wannan zaɓin yi ma bai ba, sai ya ce kuɗin gado kuma 50,000 a asibiti ya rasu. Ina gaya ma wannan ne ka. To shine a nan ɗin da ya ce gadon nan, shine sai boss ɗin ya ce hi ba shi da kuɗin gadon nan dubu hamsin.
Da shi aka tafi?
Eh, da shi aka tafi. Dama ai na gaya ma ya mun ce mai mu ba wani abu muke buƙata ba, za dai a tafi asibiti da hiwaye gari a ran da ya zo duban yi. To shine da muka je asibitin ya ce ba shi da wannan kuɗin gado. Aka ce in kuma Murtala za mu gado kyauta ne, mun je nan za a yi mai, za a kwantar da shi, ya kuɗin sukana ɗin za mu biya. Shine muka ce to mu tafi. Mun je Murtala an sa mai ruwa. Da muka je kafin dai a samu gado muka ɗan kwantar da shi a eji shirin suke ce mai komi. To a wajen zazzaɓi mai zafi sai ya rufe sa. Da zazzaɓin na ya rufe sa muka je muka ba da katin takardar mu, a zo allura ce ta kamata ko kuma dai ruwa za a sa ko wani abu. Suka yi mai aune-aune da gwaje-gwaje. Da suka yi mai wannan suka ba da aka siyo ruwa da dai abubuwan da ya kamata, suka ce mu shiga da shi ciki. Da muka shiga da shi ciki sai aka zaunar da shi, aka sa mai ruwa. To a nan ne dai ni dai dama na da muka zaunar da shi na ji numfashin shi baya fita, na taɓa ƙirjin shi na ji ba bugun numfashi, cikin shi ba bugun numfashi, na kara fuskata a fuskar shi duk ban ji wasu alamu ba. Sai nake cewa ƙanan babana wannan fa baya numfashi. Ya taɓa cikin shi, ya taɓa ƙirjin shi, ya ce iya numfashi kaɗan kaɗan. Sai ya je ya kirawo likita, ya zo ya tattaɓa, ya tattaɓa shi. Sai shi ma ya je ya kira na sama da shi likitan. Da ya zo ya tattaɓa shi, sai ya kira boss ɗin da shi ƙanin baban nawa. Sai ya ce da shi, da ya ja su gefe, ni gaya mun ne ba zai ba, sai suka ce musu wannan fa Allah ya mai rasuwa. To shine shi boss ɗin da ƙanin baban nasu aka gaya wa haka. Boss ɗin sai ya ce bari ya je ya nemo a daidaita. To shine ya fita ya gudu, har yau ba a san inda yake ba.
Saboda ya ji labarin wanda ya da kayan mutu.
Eh, dama shi da ƙanin baban nawa aka gaya masa ai ya rasu.
A halin yanzu misali ko 'yan uwansa me kuke buƙata hukuma ta yi?
Mu yanzu dai kaga ba tashin hankali muke nema ba, saboda tun a lokacin da aka yi mai dukan nan ma ba su nuna ladama ba. Ka ji dai abin da ya faru, da na je gurin nima nema suke yi su dake ni. Abin da suka yi mai kenan ya maimaita kansa. Mu yanzu muke kawai a bi mana kadinmu.
Shi ma Muhammad Usama da ke zaman ɗan uwa ga marigayin ya bayyana cewa a halin yanzu dai babban burin su hukumomi su yi musu adalci.
To ni lokacin dai da abin ya faru bana nan, amma ina nan gidan bulo. Bacin abin ya gama faruwa sai wasu suka kira wani a waya, Suka ce na zo nan filin boko za a yi zaman sulhu, saboda akwai 'yan gidan bulo na dai waɗanda suke ɗan zama haka a gurin sosai. Sai na zo gurin, da aka zo gurin sai ga mai gari da 'yan bijilin ya zo. Da ya zo da 'yan bijilin har an fara da ya ce da wadawaye da boss, ina boss, ina Sunusi, ina ɗan Jamilu da zai sauran wa'anda abubuwan ya faru da su. Sai wasu to ba sa nan daga ciki, sai aka taho da su ɗan Jamilun, shi ɗan Jamilu ma sai ya tafi harkokin shi, shi kuma Sunusi daman lokacin ba ma yana. Sai aka tafi gidan mai gari. Da aka je gidan mai gari, ga 'yan bijilin ga mai gari. Sai mai gari yake cewa, kai boss, daman akan faɗan nan kaga kai kake kula da wannan bodar, na faɗa in aka ƙara kawo faɗa a nan.
Misali ɗan sanda ne shi boss ɗin ko?
A shi kawai ɗan daba ne haka, ɗan iskan gari ne dai kawai dai.
So shi har mai garin ya san cewar shi yake?
Yana yawan fitina a gun, ba a ɗaukar lokaci he yayi fitina ne. Mai gari ya sanya har ya bashi ba kamar wakilin kula da gurin da ke akwai matasa sosai da yaran shi. Yake faɗa mai duk fitinar da aka yi a gurin nan, boss, na ma magana da kai da ɗan Ali, amma mai isa baka zo ka faɗa mun ba. A nan dai bai ma dai yi alamun ladama ya nuna abun ba. Sai aka tafi can, da aka je aka zauna, da ke akwai shi abokin marigayi ɗin wanda dalilin abokin nahi ya je aka yi wannan abun. Shi yana gun, shi kuma marigayi baya gurin. To duk tunanin jama'a kamar ciwon marigayi ɗin bai ma kai na wancan ɗin ba, tunda ba a gan shi a gun ba. Kuma hau kai na kira a waya na zifi na ce ka turo min Sunusi, ka ce mun baya nan lokacin. To ka gani zan yi tunanin cikin yi da sauƙi kenan. Muka je aka zauna, aka ce ina Sunusi, na ce baya nan. Aka ce to ai kai tun da kanin hide kai ma za ka iya wakiltar shi.
A ƙarshe dai misali shi mai gari wace matsaya aka samu?
Shi kawai mai gari matsayar da aka samu a ranar ma dai ba a samu matsaya ba, da ke shi ɗan Jamilu baya nan, dole sai da shi za a gudanar da shari'ar. Da ke kuma akwai wata ƙungiya ita ma dai ta 'yan daba a can, ita ce ta zo ma dai, ita ma dai za dai ta sulhu tare da haɗin gwiwar 'yan bijilan. To sai aka datse shari'ar a ranar, aka ce washe gari ƙarfe 9 a ci.
Yanzu ga shi abin da ya faru ya faru, misali me kuke nema hukuma ta yi?
To gaskiya abin da ake neman hukuma ta mu, iyayensu sun ce su ba za su yi kes da shi ba, amma dai ana son hukuma ta tsaya ta ɗau mataki akan wannan abun, yawwa, akan abin da ya yi mai, banda abubuwan da kuma daman da ya gagari dai mutane a nan haka, saboda shi kanshi mai garin wani lokacin yana nuna kamar yana jin tsoron shi haka. Shi abu kuma matakin da ya kamata a ɗauka ba za ka ga ba a ɗauke shi ba.
Sai dai duk yunkurin da muka yi domin ji daga bakin dagacin wancan yanki da aka ce an kai masa wannan batu gabansa a karmu ta gaza cimma ruwa. Kazalika kuma da yake iyalan marigayin sun bayyana mana cewa har yanzu lamarin bai je ga 'yan sanda ba. Wataƙila a nan gaba idan lamarin ya je gare su za ku ji nasu martanin.